Mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo, tasha ta yayi, wanda kuke kama mu ko kuma kuke za ku kama mu a kafafen yada labarai na zamani, kama daga Facebook, YouTube, Instagram, TikTok da X. Kuma kamar da kuke gani, yanzu muna ansa bakonci, duk da ke ba bako bane ba, muna ansa bakoncin Barista Hassan Muhammad Marko, kuma ɗan gwagwarmaya, kuma mai neman shugaban matasa na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Matashi ne wanda mun sha tattaunawa tare da shi akan abin da ya shafi siyasa kuma da harkar ƙungiyoyi da sauransu. Amma yanzu za mu tattauna tare da shi akan abin da ya shafi siyasar jihar Zamfara, ci gaba da kuma irin ƙalubale da kuma irin fashin baki na jam'iyyar APC, PDP da sauransu. Ranka yadda, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barista, kasancewar wannan gida ba bako kake ba, mun sha tattaunawa tare da kai abin da ya shafi wannan siyasa, especially abin da ya shafi jam'iyyar APC kacokan. Za mu iya cewa mun so ka muna fashin baki akan abubuwan da suka faru, kama daga by election. Mun tattauna tare da kai a kwanakin baya, inda kai muna bayanin irin fashin baki by election, zaɓen da ya gudana. Kuma ƙarshe abin da ya faru ya faru. Wasu suna kallon wannan nasara da jam'iyyar APC ta samu a nasara ce wadda har 2027. Wasu suna kallon a wannan nasara da aka samu ba wai shi bane wai kun samu nasara ba, jam'iyyar PDP za ta iya dawowa kuma ta yi nasara. Saboda a lokacin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura an gudanar da irin wannan zaɓe by election da aka gudanar a Maradun, wanda ƙarshe ya yi nasara, kuma aka dawo lokacin Mamuda, Mamuda ya nasara, amma ƙarshe gwamnati ta faɗi. Aka zo shi His Excellency Bello Muhammad Matawalle, shi ma aka gudanar a ƙaramar hukumar mulkin Bakura, shi ma ƙarshe ya nasara, amma ƙarshe kuma general election ya faɗi. Wasu na kallon a wannan zaɓen ko da ma ai ƙaramar hukumar mulkin Bakura ko kuma wannan ɗan majalisar kudu shine kuma an ci abun kutomi ne, babu wani hamayya ko babu abu nan, sannan ƙuri'un ma an rage su, sannan akwai wadawadai ward wanda ma PDP ba taɓa ci ne ba, amma yau ta ci shi. Kana ganin ya kake ganin wannan dabbaruwa da ra'ayoyin al'umma? Za mu so mu ji ra'ayin kasancewar ka mai fashin baki kuma ɗan siyasa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon da kuma kai ɗan jarida. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka yi magana akan me ra'ayina game da nasarar da jam'iyyar APC ta samu ga zaɓen da ya wakana na by election na Kauran Namoda, da kuma mahangar ra'ayin mutane da dama na cewa wannan nasara ɗin kamar jam'iyyar APC ba za ta tabbatar da ita ba a zaɓen shekara ta 2027 da Allah ya kai mu. Idan ka kalla zaɓe da ya wakana na by election na Kauran Namoda, zaɓe ne da aka yi based on, it was based free, fair and credible election. Zaɓe ne wanda aka tsaya mutane suka zaɓi ra'ayinsu. Babu son kai, babu wani yunƙuri daga gwamnati ko ta yi amfani da wasu organs na state a ta yi influencing ɗin zaɓe. An tabbatar da jami'an tsaro sun tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin lumana. Saboda haka za ka ɗauki alƙalumma ka gani, a siyasa is a game of number. Zan iya cewa nasarar da APC ta samu is an indicator na cewa a mutanen jihar Zamfara har yanzu suna da ra'ayi da jam'iyyar APC, kuma jam'iyyar APC tana da chances na ta sake reclaiming power a shekara ta 2027. Saboda idan ka duba tun wajen organizing ɗin yadda suka gudanar da zaɓen da mobilizing da suka yi da campaign da suka yi, a koyaushe ina gaya ma mutane cewa ita siyasa kamar wato yaƙi ne, yaƙi kuma ɗan zamba ne. Dole sai ka zo da wasu dabaru da wasu abubuwa waɗanda idan ka duba wancan yankin gab da zaɓe wasu abubuwa sun faru wanda wannan gwamnati ɗin kusan is a failure ga wannan gwamnati. An samu hare-haren 'yan bindiga wanda suka yi Sanadiyar kashe rayukan al'umma. Kuma koyaushe ita siyasa, abinda a gwamnati ta zo, so me take yi ma al'umma? Democracy is the government of and by and for the people. Gwamnati ko ce idan ta zo, ya za a yi, wani irin taimako ta yi ma al'umma, ya aka yi ta yi impact ɗin al'umma? Lokacin da wannan ibtila'i ya faru, an ga jam'iyyar APC ta kai wato ta kai gudunmuwa na jin kai da kuɗaɗe, ta tausaya ma waɗannan bayan Allah ɗin. Kahin ma ita gwamnati, ita ƙaura inda ina ma kan magana.
To, amma sai gab da zaɓe kuka je, kuma kowa ya gani.
A ai idan aka ce sun je kasan a, to idan aka ce yau a gwamnati, to a jam'iyyar APC a matsayin na opposition, an ce ta riga a gwamnati zuwa wajen jajanta ma al'umma, ta riga zuwa, ta riga kai gwamnati, ta riga gwamnati kai a tallafi na jin kai da na tausaya ga al'umman nan. Dole ne su ji cewa tabbas APC kamar ta hai kusanci da su, ta hai tausan su. So wannan daga cikin abin da ya sa mutane suka karkato kuma suka zaɓi jam'iyyar APC.
Amma kun yi amfani, a zargin kun yi amfani da kuɗi wanda ƙuri'a ta
A to, in ka ce amfani da kuɗi a Najeriya, ai babu wanda a Najeriya idan ka ce amfani da kuɗi a siyasa, wannan ba wai zaka jingina ba, abu ne wanda zaka jingina ga jam'iyyar APC kawai. Jam'iyyar APC ita PDP ita ma ta ba da kuɗi. Ta kuma ma an ce an ware kuɗi close to 1 billion naira akan wannan zaɓe daga ɓangaren gwamnati. APC tabbas su ma eh.
Ana zargin kusan 3 billion.
To, ba zai iya ce ma ga adadin duka da abin da aka ce gwamnati ta bayar da abin da aka cewa jam'iyyar hamayya ta jam'iyyar APC ta bayar wurin zaɓe, duka ba zan iya faɗa maka adadi ba. Amma dai kamar yana gaya maka, mahallin shahid shine yau idan yau baka da ra'ayi da mutum, yau ko kuɗi ɗauka ya baka, wallahi za ka zaɓe shi ba. Ai bai sa abin da ka zaɓa ba. Saboda haka magana kuɗi mu aje shi gehe. Gwamnati ta ba da kuɗi, jam'iyyar APC ta ba da kuɗi. Saboda haka kuɗi idan aka ɗauki ta ɓangaren kuɗi, duka kowa ya shigo cikin wannan. Saboda haka sai mu ɗauka mu ga menene ya haifar da nasarar jam'iyyar APC. Ga tunanina, abin da ya haifar ga jam'iyyar APC wannan as an indicator, nasarar jam'iyyar APC indicator cewa gwamnatin PDP ta kasa. Gwamnatin PDP, mutanen Ƙauran Namoda da suka hito suka zaɓi jam'iyyar APC sun nuna cewa APC ita ce muradinsu, APC ita ce alƙiblarsu, ita ce ra'ayinsu, kuma ita ce jam'iyyar APC, ita ce jam'iyyar mutane a jihar Zamfara.
To, Honorable, kasancewar lokaci kuma muna son mu takaita abin. Gashi kwatsam mun ga yadda dambarwar siyasa take faruwa a jihar Zamfara. Kuma inda muke jin raɗe-raɗin cewa shi gwamna mai ci yanzu kamar kuna karkarar shi na ya shiga jam'iyyar ku ta APC.
Muna karkarar shi koko dai yana karkarar mu?
To, zan iya cewa haka, kuma za mu iya cewa haka.
Ai ai ko kai da ɗan jarida ka san abun da ka faruwa.
Me za ka ce game da
A ba wai mu muke karkarar shi ba. Ga yanzu ba mu buƙatar duk wani sitting gwamna ya yi wanka ya shigo cikin mu.
Saboda
Saboda idan ka duba wanka na gwamna, na gwamnati ka cokan ta tashi daga jam'iyya zuwa jam'iyya, ya sa a wankan individual. Yanzu idan yau a matsayin na ɗan jam'iyyar APC ne wanka na koma wata jam'iyya, wannan ra'ayina ne. Ko dai ina ganin cewa party ɗin ya yi failing in terms of its promise da manifestos nashi, da kuma party ɗin ma based on ideologies da aka gina shi ya kasa. Amma idan gwamnati ya yi wanka, gwamna ya yi wanka daga wata jam'iyya zuwa jam'iyya, so the question da ya kamata ka tambaya, shin is the sitting governor, party ɗin ya samu matsala ne based on its promises da kuma ideologies that brought the party into power? Number one kenan. What happened to the platform PDP under which Governor Dauda Lawal come into power? What are the promises da ya mutane? Has he delivered to the good people of Zamfara State? So wanka ga gwamna, sitting gwamna, for me is a failure, is a sign of weaknesses na cewa ya kasa. An zaɓe shi based on campaign promises da ya yi na zai kawo tsaro, za a samu sauyin rayuwa Ga al'umma. So yau idan ka duba, matsalar insecurity is in the increase. So kamar gwamna has lost, people has lost confidence in the PDP and the administrations, and the governor is now in a dilemma between an ocean and a deep blue sea.
So if no, if president
Shigowar gwamna, shigowar gwamna ga cikin jam'iyyar, he's not welcome, na ɗaya kenan.
And it's a welcome for president, it's a welcome development.
Na biyu, if listen, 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 he's not welcome.
Because, If you look at what happened in 2027, who win Zamfara State?
Listen, listen. Listen, listen. The party that you consider, party that you consider, the party, listen, the party that you consider as an avowed enemy, and you stood against in the last governorship race.
APC, but now who is the governor now?
You understand? Don't forget, APC was PDP was the strongest contender of APC in the last governorship election of 2023, and Governor Dauda Lawal,
House.
Gwamna Dauda Lawal ya ɗora campaign promise nashi based on abubuwan da ya ce babu tsaro, rescue mission da wasu abubuwa. So political parties are built on ideologies.
Is it not deliver?
Yeah, it's a sign that he failed.
Look at the The way
He has not delivered. And ba zai yi somebody who has failed, who has failed to deliver the campaign promises, ya sake dawowa yanzu bayan ya yi failing, Bayan ya yi failing a gidan shi, sannan ya dawo ya shigo cikin gidanmu ya ce kuma shigowa zai yi.
In terms of roads, building schools, paying WAEC and NECO.
Shigowar Dauda ai Listen, listen, Gwamna Dauda Lawal idan zai ɗauki advice ɗina, ya yi zaman shi a cikin jam'iyyar PDP.
Ai Matawalle shi kan shi PDP shi kuma ya Shi ma ai Matawalle daga jam'iyyar PDP ya fito ya dawo kuma aka anshe shi.
He is not welcome. He's not gwamna, tsohon gwamna Matawalle ya yi wanka, wankan da Matawalle ya yi ya dawo jam'iyyar APC.
Matawalle.
Yanzu ka mance dukkan mu 'ya'yan jam'iyyar APC abinda muke ji cewa idan gwamna zai wanka. Idan kana sitting gwamna, ya kamata ka hara neman consultations right from the at the state level, local level. Yau idan ka zo ɗan chairman na ward na mazaɓa ta bai san da wannan move ɗin na wankan gwamna Dauda Lawal. Abu ne ya taso daga sama wanda kuma it won't work. Abu ne wanda ba zai faru ba. Abu ne wanda ko ya faru ba zai kawo abin da ake so ba. Ba zai tasiri ga ci gaban jam'iyyar APC a matakin jiha ba. Ba zai yi a ce ka yi boycotting ɗin stakeholder na jiha ba, kana cikin gwamna, kan nan mutanen da ka ɗauka a tsaye ba enemies and you sit against ga zaɓen da ya kamata, ka dawo ka ce ka shigo cikin su. Ka yi me? Me za ka yi? Babu abin da muke so yanzu. Muna da wa'anda muna da chances na cin zaɓe shekara ta 2027. Saboda haka Dauda Lawal idan ya shigowa ta cikin jam'iyya, babu abin da zai haifar mana sai rudani da kuma ƙara wato jefa jam'iyyar mu cikin. Alhamdulillah, muna ƙoƙarin samun haɗin kai at the moment. Shigowa ta a matsayin shi na bakon haure zai kawo mana wani cikas, saboda ya yi failing a can inda aka zaɓe shi, he failed to deliver. To me zai yi kuma ya dawo a cikin jam'iyyar APC? Saboda haka abu shawara ta ga Dauda Lawal, dukkan idan ya ka tambayi ɗan jam'iyyar PDP na cewa me ya ra'ayin shi game da dawo wankan Dauda, zai ce ma shi gaskiya bai da ra'ayi. Mutanen da ya koma, ai ta siyasa ana taimakon al'umma kuma ana yin abubuwa na kawo ci gaba. Ya bari ya koma mutanen da suka zaɓe shi, 'yan jam'iyyar shi, gashi nan a media jiwa ta suke na cewa bai taimaki kowa ba, bai taimaki al'umma ba.
Eh, amma ya ba ya ayyuka ba.
Aikin me yayi? Aikin da yayi na ana magana wai ana ta clapping. Listen, listen, babu gwamnati da bai biya, babu gwamnati da bai biya gratuity ba. Sannan ana magana cewa wai Dauda Lawal Ana magana Dauda Lawal, ana magana Dauda Lawal yayi ya gyara tituna.
Ba yana bada kariya. Yana tafiya Ga airport ma.
Ana magana Dauda Lawal ya gyara tituna, yayi this and that. Bari in tambaye ka, akwai wani sabon titi wanda gwamnatin Dauda Lawal ta yi? Duka kwaskwarima ne ake yi, Sannan in ka diba gaba titunan da aka yi, ba su wuce iyakar su cikin tsakanin Tudun Wada, GRA da abin da shahina. So gwamna ne wanda aikin da ya yi, ko idan yau za a ba ciyaman na Gusau Local Government kuɗin da ake ba shi allocation, wallahi zai yi wannan aiki.
Standard wannan.
Standard kuɗin da ake zo mishi, wallahi zai wannan aiki. So saboda haka wai don wannan an yi wannan, an yi wannan, ana clapping din shi, ni I don't think Dauda Lawal ya yi abin da mutanen Zamfara za su taɓa mishi. Insecurity is in the increase, wanda is the major abin da promise ɗin da gwamna Dauda Lawal ya yi, and he has failed.
A jihar Zamfara.
As a chief security officer, he is the number one. Me yasa ake ba gwamna security boards? Billions of dollars ake earmarking each and every month, gwamna yana laƙwamewa. Ina me yake da su? Sannan idan yau Dauda Lawal a matsayin shi na gwamna, Allah shi zai fara tambaya game da matsalar tsaro a jihar Zamfara kafin ma ka je maganar a security. Saboda haka, and the same person ya yi accused din former gwamna, now current minister, lokacin da yake gwamna, na cewa he has failed in terms of security. Saboda haka na cewa wai gwamna bai da police, bai da security, ni gare ni kamar me ake cewa, kamar kunyar bori ne ake cewa, wanda kamar ka yi fail, ka kasa akan abu, kuma ka dawo kana ta 'yan dubaru dubaru. Ya dawo ga hayyaci ne abin da ya kamata. Shekara ce 4, shekara 2 da rage mishi a matsayin gwamna, ya ga cewa yanayin da muke ciki na matsalar tsaro a jihar Zamfara, an samu tsaro, an samu sanity, ya taimaki al'umma.
To amma ni a gani na, ko kuma wasu suna kallon cewa samun gwamna ya yi wanka ma, in ma ya tabbata zuwa wata jam'iyya, ba ƙaramin ci gaba ne ba, saboda irin miliyoyin da a bayan in ya dawo an ka haɗa da
If somebody, a governor that has failed to deliver, to dan ya dawo jam'iyyar kuma mi ai kamar laɓa ne zai abin zai laɓa ne zai shaha muku kai feeling wanda. Sannan the fear is somebody wanda who failed to bring his house into order. Yau kowa ya san irin crisis, internal crisis da yake faruwa a cikin jam'iyyar PDP, tun daga yan takarar local government chairman da aka yi da kansiloli, har yanzu wasu suna ta agitation cewa ba a biya su kuɗin famunan su ba. Wasu kullum ga media kana jin cewa gwamna bai kyauta musu ba, gwamna bai this, bai and that ba. Sannan kana gwamna, a ce yau an waye gari the same platform na PDP, the same party, a ce kuna da non suspended lawmakers, kun kasa reconcile tsakaninsu. Akwai internal crisis waɗanda the fear is irin wannan gwamna ɗin kuma shine zai dawo ya zama flag bearer na jam'iyyar.
Cewar ka matashi mai fashin baki a duk irin wayannan abubuwa ko kuma dambarwar siyasa a jam'iyyar APC, kacokan za mu dawo. Akwai mutane matasa masu kiraye-kirayen fitowar su takara, kama da shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro a halin yanzu, da kuma Zannan Bungudu, da kuma Muktar Shehu Idris, da in ma akwai wasu da kuma wanda za su fito kila a nan gaba. Ya kake ganin wannan dambarwa? Kana ganin ba ƙalubale ba ne ba? Saboda akwai mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara ya ce ko yanzu in ba a haɗe ba aka haɗa kai, to abin da zai faru zai iya ƙara faruwa. Kai ba ka san su wannan matsalar ba?
Eh, gaskiya ne. Duk nasara ko wace iri ce abu tana faruwa ne bisa samu bisa haɗin kai tsakanin magoya baya na jam'iyyar APC. Kuma ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC masu yin jam'iyyar APC fata alheri na cewa kada mu bari wajen tsaida 'yan takarar gwamna mu samu baraka. Alhamdulillah, akwai effort, akwai yunkuri daga matakin gwamnatin, matakin ƙasa da kwamiti da aka yi domin a samu sulhu, a tabbatar da an samu consensus tun kafin a je convention. So akwai measures put in place by the National Caucus na jam'iyyar mu mai albarka, All Progressive Congress, APC, na muga cewa wannan zaɓe da zai zo da kuma tsaye da 'yan takarkaru ba a samu a rarrabewar kai ba, ba a samu rarrabewar hankula ba. Kuma wajen tsaye da ɗan takarar gwamna, I believe irin yunkurin da ake yi, izinin lahi duk wanda an ka tsaya da yawa aka ce an kai ƙarshe shi a ɗan takarar gwamna, da izinin lahi za a yi shi. Ina tabbacin cewa a Minista Dr. Bello Muhammad Maradun, a matsayin shi na elder statesman ga jam'iyya, a matsayin shi na tsohon gwamna, a matsayin shi na current minister, wanda shi he is the wanda yake holding the highest political seat a gwamnatin tarayya, idan he mean well wajen progress na jam'iyyar APC, idan shi Allah ya ba, ina tabbacin cewa insha Allah duka sauran wanda suka nuna ra'ayinsu ga wannan kujera za su yi na'am kuma za su yi wannan tafiya ɗin. Idan kuma ba shi aka samu ba, ina tabbatar cewa koma wane ne jam'iyyar APC ta tsaida, in Allah ya so ya yarda, dukkanmu a matsayin mabiya za mu yi na'am da shi. Bisa wannan nake amfani da dama in yi kira ga matasa, musamman masu ta'ammali da social media wajen tallata 'yan takarar gwamna. Kowa na dama ya hito ya faɗi kyawawan ayyuka da kuma kyawawan halaye na ganin cewa wani ya cancanta a ba takara, wani ya cancanta a ba takara. This is what we call freedom of expressions and press, which is constitutionally guaranteed. Amma wajen tallata ɗan takara, kada ka yi ƙoƙarin aibata wani. Irin post with this nature na cewa wane ɗaya ya kamata a ba takara inda ana son ya ci, wannan kuskure ne. Kuma to wani in ka ce wane ɗaya ya kamata, to shi wannan wanda baka zaɓa ba, shi ma yana da magoya baya waɗanda shi ma idan ya yi posting irin ya soki wanda kake kaso, to irin wannan shi ke kawo saɓani, shi ke kawo rudani. Power is a gift from Allah. Allah ɗaya ke ba da power. Ya kamata mu san cewa a ɗan takarar gwamna guda ne za a yi. Ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC guda ne. Saboda haka ina kira ga dukkan manyan manyan mu, tun daga party har zuwa ga stakeholders har zuwa ga mabiya, mu dawo hayyacin mu, mu fahimci cewa power is a gift and it belongs to Allah and gives it to whomever he wish. Saboda haka politics is not a do or die affair. Akwai wanda zai fara neman takara yanzu, ya fara neman popularity, bai samu yanzu ba, maybe in the coming years ya gina base ɗin da yana iya zama gwamnan jihar Zamfara. Saboda haka idan daga cikin masu nema Allah ya ba wani bai ba wani ba, da sun da ba za ka zama gwamna ba. Ama Alu wanda ke gwamna yanzu ya taɓa nema ya faɗi, ya sake dawowa ya nema. Gwamnan Kano wanda a yanzu ya nemi gwamna, an tsaye da shi takara, ya yi takara da Ganduje, bai samu ba, ya zo takara da Gawuna, Allah ya bashi. So da yawa kake neman abu daga farko baka samu ba, kuma ka dawo kuma Allah ya baka. Saboda haka God lokaci, God time is the best. Babu wanda ya san, nobody knows what tomorrow will hold. Saboda haka ina kira ga ƙwarin murya ga magoya baya da muke da su na uwayen gidajenmu na cewa mu dawo hayyacinmu kuma mu yi abin da mu kauce ma wani abin da zai kawo saɓani da rudani ga jam'iyyar APC, kuma mu yi abin da zai kawo tabbatar da samun nasara da haɗin kai ga zaɓen da zai zo zuwa convention, insha Allah.
To, cikin minti 2 zan so ka isar mana saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara, ko kuma ya ko tambaya wadda ko kuma wani abu da kake so ka faɗi, kila ban tambaye ka ba, cikin minti 2 sai ka faɗa masa.
Babban abin da nake so, saƙona zuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Na ɗaya, duka mu ji tsoron Allah, tun daga jam'iyyar APC har zuwa ga jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Zamfara, na cewa magana mu daina siyasatar da abin da shafi tsaro a jihar Zamfara is the number one priority and is the number one major function, the primary assignment of every government. My message to Gwamna Dauda Lawal, within 2 years da ya rage maka, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi abin da ya kamata ka yi wajen kare rayukan al'ummar jihar Zamfara. Allah zai tambaye ka wannan, kamar yadda Allah zai tambayi a tsohon gwamna Bello Matawalle, zai tambayi Abdulaziz Yari, zai tambayi Mahmud Ali Shinkafi, zai tambayi a Sanata Ahmad Sani Bakura, zai tambayi Kanal Jibril Bala Yakubu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda haka ina kira ga al'umma na cewa mu daina ɗaukar siyasa a matsayin do or die affairs. Ba abu ne na do or die affairs ba. Democracy should be seen as an instrument to bring positive changes, not an instrument of self-enrichment. Wasu da dama za ka ga cewa kawai da just building su tsaya takara, me za su samu a ciki? Me kake iya bayarwa ga ci gaban jihar ka? Wannan ya kamata mu saka wannan a matsayin mu na matasa 'yan siyasa da manyan mu ma. Wannan shi ne wanda ya sa domin ciyar da jihar Zamfara gaba, insha Allah.
To, ina godiya, barista, bisa ga wannan tsokaci da kuma amsa wannan tambayoyi da kai a wannan ɗakin namu na wannan gidan TV na yanar gizo na Yusan Online Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Na haka idan nan gaba ma wata buƙata ta tashi, insha Allah za mu gayyato ka domin fashin baki akan abin da ya shafi siyasar jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuke ji kuke gani, a nan muka kawo ƙarshen zantawa ko tattaunawa tare da Honorable Barista Hassan Muhammad Maru, kuma ɗaya daga cikin mai neman tsayawa takarar shugaban matasa na jam'iyyar APC. Honorable, muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.